Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da ke barka da warhaka. An yi Juma'a lafiya tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Barka da warhaka. Ina maza, ina mazaje. Yau Juma'a da babbar rana, zan yi bayani a tattare da ku irin abubuwan da za ku samu ku ƙaru a tattare da ku. Maza, kur a bar ku a baya, saboda kasancewa ta farko, in kana jin kunya, ya kamata ka daina jin kunya, ka nemi magani, ka nemi lafiya a tattare da kai. Saboda kurka ce wai kayi magani, kayi magani bai ma amfani ba, to ka zo garzayo wajen Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Ni namiji ne ɗan uwanka, zan iya baka magani garanti wanda za ka yi soyayya, ka yi lobayya tare da matanka wanda ba za a ji kanku ba. Gaskiyar lamari sai ka garzayo. Akwai magunguna na sirrin mallaka wanda za ka ji daɗi ka gamsar da iyalinka. Wallahi sai ta ma kyauta ma tsaban inganci da jin daɗi, ba za ta so rabuwa da kai ba a tattare da kai. Amma fa sai ka gyara abubuwan da yake kawo wannan matsalolin: rashin sanyi da rashin kuzari. Za ka ga gabanka ya kankance, baka da kuzari, wani lokaci baka da sha'awar matanka ma a kowane lokaci. Amma in dai har ka garzayo wajen Dr. Muhammad Sudan, za ka samu wannan maganin a sauwaƙe. In kana minti 5, minti 3, insha Allahu rabbi sai ka yi awa 1 minti 40 wanda za ka gamsar da iyalinka, sai daga an zauna lafiya. Amma in baka irin wannan abubuwan, gaskiyar lamari da matsala. Matanka ma ƙarshe za ka ga tana Allah ya wadaran wannan auren. Ita gaskiyar lamari ba ta jin zamantakewar rayuwar auren nan. Amma gaskiyar
Ci gaba.
Iya ɗaya daga cikin matsalolin aure da za ka ga aure iya yawan mutuwa, saboda ina baƙin ciki, ina takaici in ga aure iya yawan mutuwa. Sai ka ga matan aure ma, ba wai auren iya mutuwa ba, da gwanda ma auren ya mutu akan wata mace da za ka ga ta je tana albazarar da kanta, tana neman maza a waje, da aurenta da kimanta da martabanta. Kai namiji, kai ya kamata ka nemo mata martaban zamantakewar rayuwar aurenta. Mace bata damu da kuɗi ba, ka gamsar da ita, ka biya mata buƙata, ka mata kalamai, ka mata iya soyayya, kwantar mata da hankali, kai kaga tana feeling, tana jin daɗi a cikin rayuwa. In ba ma musu haka, sai ka ga suna baƙin ciki, suna takaici a tare da zamantakewar rayuwar aure.